Majalisar Kwamitin Yaƙin Neman Zaɓen Tinubu da Shettima a mataki na ƙasa wata dabara ce da aka ɓullo da ita da manufar ƙarfafa sauran hanyoyin da ake yi ko yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarshen tutar jam'iyyar APC a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, da manufar ganin ya samu gagarumar nasara a zaɓen da ke tafe. An dai ƙaddamar da shugabannin kwamitin a matakin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Ambasada Kabiru Bala Gusau, waɗanda tuni har sun soma aiki ta hanyar ƙaddamar da jami'an da za su gudanar da wannan aiki a matakin yankuna da na ƙananan hukumomi a dukkan faɗin jihar nan. A wani ɗan ƙwarekwarar biki da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar APC da ke nan Gusau, an dai gabatarwa ɗaukacin jami'an da aka zaƙulo takardunsu na kama aiki tare da kira gare su da su aiki tuƙuru don cimma wannan buri.
Yake taimaka ma girma sakatare.
Shugaban wannan kwamiti a jihar Zamfara, Ambasada Kabiru Bala, ya ce za su duƙufa ga aikin yekuwar yaƙin neman zaɓe gida-gida a dukkanin lungu da saƙo na jihar Zamfara da manufar nemawa ɗan takarar tasu ƙuri'u da ma sauran ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar a zaɓen da ke tafe.
A matsayin polling unit muna da mutum 25 waɗanda za mu ɗauka, muna nan muna ta rubuta su, waɗanda za su yi wannan aiki. Muna fatan duk ranar da wannan lokaci ya zo su yi aikin nan tsakaninsu da Allah, saboda wannan harka ce ta amana, harka ce ta jama'a.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda sakataren jam'iyyar Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Galadima Birnin Magaji wakilta, ya dai dogon tsokaci game da cancantar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na ya zama shugaban ƙasa a wannan karon, tare da kira ga ɗaukacin musamman 'yan arewa da su goyi bayan wannan fafatuka.
Ina kira ga jama'ar jihar Zamfara samun hito 25 ga wata mu zaɓi jam'iyyar APC, mu zaɓi jagora, mu zaɓi mai faɗa da cikawa, mu zaɓi wanda yake da kishi ne gina wannan yanki namu na arewa, mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu.
Kwamitin dai a jihar Zamfara na da Alhaji Sani Abdullahi Jangebe a matsayin sakatare, yayin da aka zaƙulo sanannun 'yan siyasa a mataki na ƙasa domin su kasance jami'an wannan kwamiti a matakin 'yan majalisar dattawa da na 'yan majalisar wakilai da kuma na ƙananan hukumomi. Haka ma an zaƙulo wasu muhimman jama'a da za su kula da ɓangarora masu muhimmanci, musamman ɓangarorin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da wannan fafutuka, inda aka zaɓi Alhaji Lawali Maradun a matsayin darakta, sai kuma ɓangaren kafafen yaɗa labarai da ke ƙarƙashin jagorancin Suleiman Lawali Gusau da dai sauransu. Jamilu Ibrahim Gusau.